An shiga uku, TikTok account ɗin Gfresh Sadiya Alfa ya dawo. Ba ruwanku ko zan yi iskanci da waya America, cewar mai bakin kiss. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine TikTok account ɗin manya-manyan gaggagaggan 'yan TikTok fa, wanda su ne suke addaban mutane a cikin society, ya dawo aiki. A halin yanzu dai Gfresh Kano Star Material shine wanda account ɗinsa ya fara dawowa, inda ya fito duniya ya bayyana cewa 'yan bakin ciki sai su mutu, kuma haka zai ci gaba da abubuwan da yake yi, domin ko ba zai taɓa daina TikTok ba. Sai daga nan kuma ya Sadiya Haruna ma ta bayyana murnanta, sai dai kuma Gfresh shine ya wakilce ta a faifan bidiyon nasa, inda ya bayyana cewa ya ji daɗin da nashi ya dawo, saboda haka a halin yanzu shine shugaban 'yan TikTok ɗin arewacin Najeriya baki ɗaya. Sannan kuma Alpha Charles Borno ma da ita da Dadilola sun yi shagalin dawowar account ɗin nata, inda suka ce fa yanzu fa ba a fasa ba, yanzu ma za a fara. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Account ya dawo, ya dawo.
Abdul Kabuga, Abdul Kabuga, sai da kai. This guy is legit.
Wallahi.
This guy no be scam.
No be scam.
God.
Oh, no be scam. Account ya dawo.
Kuna ina?
Alfa za ta
Kuna ina? Patronize this guy, patronize him. Ku tura kuɗi a dawo ku da account ku. Yau yau fa na tura fa. Yau yau muka yi magana da shi fa. Yau yau.
Ka san Alfa account ya zama kamar ciwo take. Kamar ciwo ba ta ishe ni. Dadi.
Har na rame.
Ka tambaye ni ya fi so 30, ya fi so 50. Dadi, amma kana ganin account ina zai dawo.
Oh, but this guy is legit.
Har tashi na take.
Abdul, Kabu, kai Abdul, you are legit na ce.
Ta dame ni. Dadi,
Legit. Sai da kai kan uba.
Eh, wani ne ya dawo mata da account, wani ne ta
Wani ne ya dawo, ku cire kuɗi kawai. Yau yau fa. Yau yau fa. Jesus.
Zai dawo, ta ya ce ta tura email din da kuma zai dawo mata da shi. Wallahi gashi ne ya dawo.
Kowa dai ya ga account ɗina ya yi hajijiya, ya yi bulukut, ya dawo. Kuma kun ga na ex wife ɗina, shi ma ya yi tambul, ya ce ai in dai ina nan, shi ma yana nan. To kun ga account ɗin nan na kafe muku. To a duk arewa dai a halin yanzu ne shugaban TikTok, kuma tsohuwar matata ita ce shugaban mata. Ina gaya muku, ka tsaye mani da kyamara daidai. Yawwa, wannan bayanin da nake muku, kun san da tsohuwar matata ta ce muku Zarmalulu baya tashi, da wasa take, da wasa take, da wasa take, da wasa take. Allah ya ƙara miki lafiya. Sir, kankan tabara kankan ga man power fa na je na so, na je na so saboda ina so in yi service juyen bakin mai, bakin mai yari ne. So kun ga bakin mai nan original, amma na ɗan adam, na maza. Yauwa, wannan man power, she has the best man power ever. Do arewacin Nigeria, I think this is the best man power na yauwa ex-wife dina. Ba na son man faɗi sunanta na, kun santa, kun santa, kun santa, kun santa, ba na son faɗi sunanta. So wannan man power is the best. Sannan ga mahaɗin shi, ga mahaɗin su nan. Yauwa, ga mahaɗin su nan, ga mahaɗin su nan. A miƙo mani ɗayan, a miƙo mani ɗayan. Ga mahaɗin su nan. To kun ga waɗannan? Yauwa, wannan a tsaftace, wannan ma'aurata na muke tallatawa. Ma'aurata irin mu da lada ya mana yawa, jin daɗi ya mana yawa. In aka yi hajijiya akan mu aka 360 ya samu lada. In aka yi mana gwalo a samu lada. In da abin da aka yi mu lada ake samu. Ni na yi nan tsohuwar matata, haya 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 kanka. Duk wanda yake buƙata, ga nan ba nan a ƙasan ƙwauri na, a ƙasan ƙwauri na, a daidai nan ɗina, a daidai nan ɗina za ku ga nan ba, za ku ga nan ba tana nan. In kuka kira wannan nambar za ku samu room service mai inganci. Ga nambar nan. Yauwa, wannan man power is very clean. One thing that I love about man power ex-wife ɗina is very clean.
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine ba ruwanku ko zan yi iskanci da waya Amerika, cewar Mai Bakin Kiss. Khadija Mai Bakin Kiss dai ta cicciki 'yan TikTok, inda ta bayyana cewa a halin yanzu fa ba za fa ta daina abubuwan da take yi ba, domin kuwa dan ta shiga ta yi chatting da waya Amerika, to me ina ruwan mutane. Hakan dai ya faru ne bayan da 'yar TikTok ɗin ta shiga bakin duniya a safiyar yau, inda a masana'antar TikTok aka yi ta Allah wadai da abin da ta aikata. Inda aka ce da girmanta ana ganin mutuncinta, bai kamata a ce tana shiga live bidiyon waya Amerika tana yin abin da ta ga dama ba. Wanda a halin yanzu dai kowa ya san waya Amerika shine wanda 'yan uwansa suka kama shi suka mai sambaɗe baɗe. Wanda a halin yanzu ma baya ma kaman jihar Kano, ya gudu Lagos aka ce. To daga can ne fa yake aikata ta'asarsa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa. Ga dai fayafayen bidiyoyin, sai ku gane wa idonku.
Za ku ganni yau raina a ɓace saboda na je na hau live ɗin Y America. Wai mutane sai wani zazzagi na kuke, kuna ce min iska, waye waye. Ga kunan manyan jahilai da ƙiƙai, yan wahala, karnuka, yan tafiya ƙasa ba takalmi, jakai, jahilai da ƙiƙai. Gwara ma ni live ɗin Y America na hau ne kuma yi in ma ta batsa ce na yi, na isa yanka ayi, ba wai fyaɗe aka yi min ba. Kuma yar shila ce ni, na kuma isa kowane namiji ne in hau live ɗinsa in magana, ba kuma ga ɗan karuwa ko ƴar karuwa da ta isa ta hana ni ba in hau. Gwara ma ni a TikTok ba ni da bidiyo tsirara. Masu bidiyo tsirara haihuwa uwarsu ma suna kwakular guri aka kawo tsirara TikTok sun ci gaba da sabgogin su, balle ni. Duk uban da ya raga min ubansa ya danna uwarsa baguwar wutsiya. Ban gudu ban shan ruwan da yake gudu. Abin da ya sa kuka ji kwanan nan ne shiru kawai, mahaifiyata ce ba ta so na ne ta faɗa da karuwai da yan daudu. Amma duk uban da ya ragan uban ka ya cinnawa uwa gutsun uwarka ba haguwar wutsiya. Saboda kun ga nayi shiru, ba fa tsoron karuwa nake ji ba ko dan daudu. Na ga ana ta kafe ni ana cewa wai ni ma yanzu na zama yar iska. Da ce muku nai karamar yar iska ce ko karamar gunkiya ce ni da za ku ce wai na hau live din wai America kuna ni zage-zage da shi wannan tsinan nan dan Zaria wulakantacce, kana tabar ta kashi ta rarake aka tura ni gaba ɗaya he na wuce. To ban gudu ban sha ruwan da yake gudu. Wanda aka kawo bidiyoyin su tsirara ma TikTok sun ci gaba da rayuwa, balle ni da na hau live din wai America. Ni da nake ba da shawara wa karuwai, kun ga na farko ni ƙarya ne wai a ce wai a TikTok ina wai bubbuɗe surar da Allah ya mun. Mata ce ni dirarriya, ko ina sama da ƙasa Allah ya mun shi. Babu ta inda Ubangiji ya rage ni, dan dai ba ku taɓa gani na ba ne a fili, akwai uku na zama. Amma me, duk da na san cewa ita fa rayuwa da kuke gani, ina fa da hankali na kuma san me nake, ba kuma jaka bace ba ni, ba jahila bace ba, nayi arabu, nayi boko, ga satu ga sutura, yawa da Allah ya haɗa min. Shi yasa kuka ga ina bin rayuwa ta hankali. Shi yasa ban taɓa bidiyo tsirara ba ko ne bidiyo ina nuna surar jikina, saboda wallahi ki ji tsoron Allah. Idan ban ji tsoron Allah ba, tsoron ubanka zan ji? Eh, idan ban ji tsoron Allah ba, tsoron ubanka zan ji? Eh, masu bidiyo tsirara a TikTok ma suna sakewa, balle ni ban isa in bi postin ba yanzu sai a zage ni. Ko da ki ai sai ka kai gunki ƙwallon shege ne ake zagin ka. To dan uwarku in kun iya goho na iya lekawa. Na rantse da girman Allah, ba wanda nake tsoro a TikTok sai Allah. Duk wanda ya raga mun uban shi ya da kyancin uwarsa. Idan ban ji tsoron Allah ba, da tsoron uban ka zan ji? Yawa, sannan zan yi wa'azi ga mata. Kun ga matan nan masu yin bidiyo kamar tsirara, akwai faran da zamu wayi gari babu TikTok. Idan ba TikTok, to ya zaki da mutuncinki da kika gama zubarwa? Gwara mu namu zai zo da kyau, yan maganganu ne dai na dan na yan gis dai na yan duniya muke yi. Yau ko ba TikTok, tunda ba a ga tsiraicin mu ba dai zamu gama da TikTok din lafiya mu ci gaba da sabgogin mu. Amma wallahi karuwa, ina raba ku da wannan shigar kamar tsirara kuna nuna maza sura. Wallahi nan gaba nake jiye muku, ba wai yanzu ba, ba farkon ba, ƙarshen gaba ta fi baya yawa. Ran da ba TikTok, ya zaki da mutuncinki da kika gama zubarwa, kika yi tsirara, kika fito da gurare da sassan da Allah ya miki na nuna maza? Lokacin da ba a take ba a yayin ki gurin gutsin naki ma ko kyauta kika bai wani shi ba zai ansa ba.